Tsintuwa, 'yar tsintuwa.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kafi so a zuciyarka kai sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Lafiya lau, ba gajiya.
Na gajiya gida.
Lafiya ƙalau, ya mutan gida?
Sannu sannu, lafiya kalau.
Amma Umma, me dalilin da ya sa baba ya kore ta?
Ba shi da wani dalilin da ya wuce son zuciya, domin ya biye wa wannan shiɗaniyan yarinyarsa da ba ta son zaman Amida a gidan nan, shine ya kore ta. Kuɗi ne aka bashi ya kawo min ajiya, ina bacci aka shiga aka ɗauke kuɗin nan. Shine ya tara mu gaba ɗayanmu yake tambayan mu, shine Amira ta ce Amida ne ta ɗauke, shine ya kore ta.
Haba Adama, me yasa ba kya son a zauna lafiya ne ke? Haɗa ni zaki da yaran nan? Saraju,
Sannu baba, ina yini?
na gajiya.
Na yi na gajiya ba.
Na lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Wato wani abu ne ya faru a gidan nan da bai kai ne dogon fushi ba. Amma sai na yanke hukunci cikin fushi. Wanda yanzu haka ina da na sanin dalilin yanke wannan hukuncin.
Gaskiya ne. To dama annabi yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Shi sa ba a son yanke hukunci cikin fushi.
gaskiya ne.
To amma tunda kuskure ne, ai Allah ya yafe mu.
Ku yi haƙuri. Ina nan ina bakin ƙoƙarina wajen neman ta. Wallahi Siraju, na yi takaicin barin 'yar nan gidan nan. Ladda ta bar gidan nan ko bacci ban iya yi ba. Na ƙawa zuciyar yarinyar.
Ba damuwa baba, ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda za mu samu nasara wajen nemo ta duk inda take.
Insha Allah.
Allah ya sa. Ban jima da shigowa gidan nan ba. Kuma yanzu jira nake in sake fita. Allah ya sa mu dace.
Bara mu koma.
Na gode.
To ku gaida mutan gida.
Bari a kawo muku ruwa.
A'a, ba damuwa, ka bashi.
A ba damuwa ba. Mun gode.
Bashi to.
Wallahi mun gode. Daga gida muke ma.
Haba Adama. Ya kamata ki riƙa sa ma zuciyarki salama. Ke abu baya wucewa a gunki? Yaushe kika taɓa ganin na yi wannan irin dogon fushin? Kuma ɗan adam ai ajazi ne. Ba kya min kallon tara nake ban cika goma ba. Dan na yi kuskure shikenan sai ki ɗauki karan tsana ki ɗora min kuma ki haɗa ni da kowa.
Baba, zan fita.
Aisha, to ina?
Tallan abinci.
Talle a gidana. Na gaya miki tallan nan ba na son sa, ba na buƙatar sa. Ki kiyaye.
Ba za a je ba.
Baba, ka yi haƙuri. Tunda na riga da na dafa. Insha Allahu na maka alƙawarin daga yau ba zan ƙara ba.
Daga yau sai yau. Tun da an dafa, ki je ki. Amma kan na ƙara kallon talle. Na hana ki.
Na gode.
A'a. Talle a gidana. Ba zan lamunta ba.
Hajiya, lafiya?
Me kai wa Jidda da ya bata mata rai da ya sa har ta zo ta haɗa kayanta ta bar gidan nan?
Saboda gaskiya na gaya mata ba na son ta.
Ba ka son ta? Ina ce na raba ka da wannan mutsiyaciyar 'yar talakawa. Wato shine kake so ka ɓata mana zumuncin da ke tsakanina da mahaifiyar Jidda?
Hajiya, matar kirki ita ce wacce za ka gani ka aura, mai ladabi da biyayya, wacce duniya za ta gani ta alfahari da ita kamar Hamida.
Akul, kar ka ƙara kira min sunan wannan yarinyar domin na tsane ta, na tsani jin sunanta ma. Kuma ina so ka sani, babu kai babu Hamida. Idan kuma ba haka ba, ranka zai yi mummunan ɓaci. Ka ji na gaya maka. Ko kana so ko ba ka so, Jiddan dai ita na zaɓar maka. Ka fita hanyar wannan yarinyar kafin ranka ya kai ga ɓaci. Shi kenan. In sake jin motsin ku kai da ita. Matsa ka ban guri. Ko za ka mare ni ne? Eh?
Alaikas salam.
Hajiya, a taimaka a samu abincin 150.
Gaskiya babu abincin 150 saboda ka san shinkafa ta yi tsada.
Haka ne kan Hajiya, a yi haƙuri. Taimaka mu iya 150 ɗin ce ta rage mu.
Shikenan, zauna.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Baiwar Allah, don Allah dan Annabi ki taimaka min. Wallahi yunwa nake ji.
To.
Na gode.
Ba komai. Na san da ganinki kamar da damuwa a fuskanki, domin yanayinki ya riga da ya nuna, amma zan so ki kwantar da hankalinki, sai ki faɗa min, insha Allahu zan taimake ki.
A'a, na gode. Ni da yake gani na, mutuwa kawai nake jira ta zo ta ɗauke ni in huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, me yayi zafi haka? Ke da Allah ya baki lafiya da hankali, kamata yayi ki gode masa akan baiwar da yayi miki. Ni mace ce, zan taimake ki in dai kika faɗa min damuwarki, amma ya sunanki?
Ni sunana Hamida.
Ayya Malama Hamida, insha Allahu Allah yana tare da ke. Zan so yanzu ki zo mu je gidanmu, insha Allahu iyayena za su zamo naki, ni kuma zan zama babbar ƙawarki.
Duk damuwarki zan kawar miki da ita.
A'a, gaskiya ina tsoron kallon da iyayenki za su yi.
Hamida, kar ki manta ke musulma ce, kuma a ko ina musulmi yake ɗan uwan musulmi ne. Kuma ga ki mace, na tabbata iyayena ba za su walakanta ki ba. Ki yadda da ni, dan Allah. Kin ji?
Shikenan, na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Adama. Adama. Haba Adama. Yanzu kina ji na ina kiran ki ki ƙyale ni?
Dan Allah malam, ba na so in ji komai. Dan Allah malam, ka fita ka bani waje.
Ya kamata a ce ki koyi rungumar kaddara idan ta same ki, mai kyau ko mara kyau.
Kaddara? Ai wannan ba kaddara ba ne, ganganci ne. Kuma bari ka ji malam, na yanke halaka tsakanina da kai.
Ko ki wace irin mace ce? Me yasa baki da haƙuri ne? Wallahi kar ki sa wannan tunanin ya zame miki ciwo. Adama, me kike so ne wai in maki abin nan ya riga ya faru. Ban san ya za a yi shi ba.
Don Allah malam, ba na so in ji komai, na ce ka fita ka bani guri.
Adama, ni kike kora a cikin gidan nan saboda wannan abun kankane da ya faru?
Malam na sani, na ce ka tashi ka fita malam, ba na so in ganka.
Ah baba.
Na'am.
Ka dawo?
Aisha. Na dawo.
Sannu da dawowa.
Sannu sannu. Yawa Allah. Sannunku.
Ina yini?
Lafiya.
Na gaji, an dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Yaya?
Baƙuwa ce muka yi.
Daga ina?
Daga birni.
Ta zo ƙauye. To ina jin ki.
Mun yi magana da mama ta amince da zamanta. Shine ta ce tambaye ka. In ji me za ka ce.
Mama ta amince a zo a same ni. Ke! Aisha! Ashe ba ki da hankali? Daga zuwa talle, ki tsinto min baƙuwa a kawo min gida? Ki kiyaye ni! Ƙafarki, ƙafarta, ku fita a gidan. Tashi!
Na ga baba gidan nan, gidan saukar baƙi ne. In baka manta ba har wanda addininmu ba ɗaya ba ma ka sauke a gidan nan. Kuma tana neman taimako.
Baba, dan Allah, dan Annabi baba, a taimaka min in zauna na ɗan wani lokaci kaɗan. Ba san raina ba ne ba na fito baba. Dan Allah, dan Annabi.
Wa sunanki?
Sunana Hamida.
Hamida.
Na.
Komi nake. Idan an ce Allah, sai na yi la'asar, babu komai. Ku je ku ɗaki, zan yi addu'a na yi shawara. In an daidaita Allah ya amince, sai a jima tare. Ba damuwa, ku je ku.
Baba, na gode.
Dama ana haka?
Wai yanzu Umma ba ki cire wa damuwar da kika ɗaura wa kanki ba?
Amira, yanzu damuwan ma ni na ɗora ma kaina? Amira, lallai wannan yarinyan baki da tausayi kuma baki da imani. A ce ‘yar uwarki ta jini ta ɓata, amma baki damu ba? Ai ya kamata ki fi ni damuwa.
Ni Umma ba abin da yake damuna, ni ba abin da yake damuna wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ana sallama da Amira a waje.
Ok, ka ce ga nan zuwa.
Ya yanzu jira nake ta fito kuma na
A wai kai ne? So nawa zan gaya maka cewa Salim ka daina zuwa gidanmu, ka daina zuwa ina nake saboda Salim na tsane ka, ban ƙaunar ka wallahi ko da na ƙwayar zarra.
Shi haka Allah ka yi mutum, ka rasa ɗan uwanka na jini, amma ko a jikinka. Wannan wani irin rayuwa ne wannan na wannan yarinya? Oh! Allah kyauta.
Yanzu dan Allah Amira, dan na ce ina ƙaunaki ki yadda da ni laifi ne?
Laifi ne kuwa Salim, laifi ne saboda ina so ka sani ko da mazan duniya sun ƙare ba zan taɓa auren namiji irin ka ba wallahi a duniyan nan. Ina so ka san da haka.
Gaskiya ne. Kusa sun yi gaskiya. Da dama san musu wani ƙoshin wahala. Ko iska na wahalar da mai kayan kara, wallahi ba zan daina son ki ba. Za ki gana ci. Wallahi za ki gana ci.
Ƙawata lafiya?
Wallahi ni da wancan mai siffan sauran ne duk ya biya addabi rayuwa na wallahi.
Waye kuma mai siffar sauro?
Salim mana, wallahi duk ya biya addabe ni, mutum ne shi mai shegen nacin tsiya wallahi.
Haba ƙawata, Salim fa ba shi da wani aibu. Sannan yana da kyau daidai gwargwado. Gashi kuma
Kin ga dakata, ni ba na son irin wannan, kar ki ƙara ɓata min rai kuma a karo na biyu. Ni kwata-kwata ba na son shi. Ni magana in dai ba na Suraj ba ne ba na son shi, ba na son sake jin wani magana ɗa namiji in dai ba na Suraj ba ne, Suraj kawai nake so.
Allah ya baki haƙuri. Ba ni na karzo man barataya aka bani. Yanzu dai ina zuwa haka.
Wallahi akwai matsala Zulaihat.
Matsala? Wace irin matsala Amira?
Batan Hamida yanzu Umma ta riƙe wuta a gidan nan ba ta barin kowa ya saki. Shi kanshi ma baba ma barazana take mishi. Na lura akwai ɓoyayyen sirri a tsakaninsu. Tunda Hamida ta bar gida, Umma ta samu wannan damar da take juya baba yanda take so. Wallahi yanzu in gaya miki babanmu ma yana can cikin gari yana ta neman ta in gaya miki. Cikin shi ko abinci bai ci ba, abin tausayi. Wallahi halin da ake ciki ma in gaya miki yunwa nake ji, mu je gidanku ki bani abinci in ci.
Haba Amira, sai ka ce baki san gidanmu ba. Sanin kanki ne kowa shi yake ciyar da kansa. Dan ni kaina tun jiya rabona da abinci. Ina kuɗin mahaifinki da kika ɗauka?
Ke wa ya gaya miki na ɗauka? A'a wallahi ba ni na ɗauka ba.
Ke kakki raina min hankali mana. Ya za a ce ba ke kika ɗauka ba?
Wallahi ba ni na ɗauka ba. Kawai na ya samu daman ne na yi amfani da shi wajen zuga baba. Ni ba ni na ɗauka ba.
Idan ba ke kika ɗauka ba to waye ya ɗauka? Aisha kina tun ɗazu kina ta aiki.
Girki nake ma saurayina zai zo shi in an jiman nan. Dambu nake yi don ma'abocin son dambu ne. Wallahi mun daɗe ba mu gamu ba, so nake na yi na gama kar ya zo shi ban garisa ba. Kin ga ko karare ma zan ɗebo ta bayan ta. Ina ga yau zan yi wanka.
Aisha. Ina zuwa.
Muna zance da ita ta tashi wannan ko ina za ta je? To.
Ki gama bari yanzu. Aisha, kin ga daga kunna waya? Har an kira ni.
Waye ne?
Sirat ne. Halo, assalamu alaikum. Ya kake ya gajiya? Alhamdulillah lafiya kalau. Lafiya ta kalau. Ina nan. Na kashe wayata ne sakamakon tashin hankalin da nake ciki.
Bari in tambayi Aisha sai ta gaya min, zan tura ma adres ɗin. Ke an jima. Aisha.
Na'am.
Kin ga waya muka yi da Surat yanzu. Yake tambaya na ina ina. Na ce yake gaya min sai in tura masa adres ɗin.
Ayya, to ai ba matsala.
Aisha, na gode fa.
Ba komai. Ai mun zama ƴan uwa.
Allah ya
Kai, alhamdulillahi, wannan maganan ya min daɗi. Kai, Allah sarki Hamida na.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Siraj, na ji kamar kuna zancen Hamida. An ganta ne?
Eh, na samu labarin inda take don mun yi wa da ita ta gaya mu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dan Allah a ina kuka ganta?
Wallahi tana nan kuma tana cikin ƙoshin lafiya.
Ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tuna irin yadda na kuntata ma yarinyar nan kafin ta bar gidan nan. Ina tuna yadda na yanke hukunci cikin fushi.
Baba, ai ba kuka za ka yi ba.
Ni yanzu yarinyar nan ko za ta yafe mana irin kuskuren da ne mata?
Gaskiya ne baba, amma in Allah ya yarda babu komai, Hamida ba ta da matsala.
Na sani, na sani ba ta da matsala. Allah ka yafe mani. Allah ka yafe mani. In Allah ya yarda wannan hukunci cikin fushi ba zan ƙara shi ba. Kuma ni da Hamida aure kaɗai zai raba mu. Sirajo, dan Allah dan Annabi mu tashi mu je ka kai ni inda 'yata take.
Baiwar Allah.
Ana yi masa don ku gane shi ya fi kowa. Allah ka ninka dubin salatukanka, ka daɗa wa annabi wanda shi ya san ka, majinginar dukan halittukanka, wanda daga shi ne muka samu babban koyi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Yan Faris Global Company na abayoyi.
Kamfaninmu ya zarce iri na kowa, kayan ƙasar waje har na Larabawa, kaya irin Sudan da Indiyawa, kayan Amerika har da Ingila za ku gani.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Yan Faris Global
Baba da masu kasuwar kantin kwari
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
a Kano.
Yan Global Company na abayoyi.
Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 08106957244 ko kuma 08163818171.
Yan nagari mai da kuɗi gida. Yan Faris Global Company na abayoyi.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kafi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan